Masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan shiri namu na Maza Gumbar Dutse. Shirin da ya saba kawo muku wato wasu irin mutane jarumai waɗanda suka yi rayuwa ko suke rayuwa irin waɗanda ba kowane mutum ba ne zai iya irin wannan rayuwar. To, a wannan karan za ku samu ganin wani mutum wanda mun kun sa jinmu da shi a rediyo, kuma a halin yanzu ma iya cewa sabo ne shi fil a wannan sabuwar tasha ta talabijin ta Rahama. Wannan mutum ba baƙo ba ne a wajenku a rediyo kamar yadda na faɗa, amma fuskarsa baƙuwa ce a wannan tasha tamu. Wani mutum shine Ibrahim Najalli, wanda aka fi sani da Najalli Baban Shirwa. Yau za ku gan shi ƙirƙiri kamar da kuka saba jinsa a rediyo, to yau za ku gan shi ƙiri-ƙiri a wannan tasha. Najalli, barka da zuwa.
Allah shi taimake ka, Bardan Madaki.
Ai sai ka mutane sallama san Najallin da nake faɗa ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin musulunci da ne ga 'yan uwa musulmi, alhamdulillahi rabbil alamin, mu Allah godiya da Allah ya kama wannan tasha mai albarka.
To Najalli Baban Shirwa, kamar yadda ka ji na gaya masu sauraron mu, mutane sun saba jinka amma ba ganin ka suke ba. Yau ga ka ƙirƙi a wannan budurwar tasha tamu ta tashar Rahama.
Haka ne ranka. Haka ne ranka.
Kuma ya kamata su san waye Najalli.
Haka ne.
Ƙiri-ƙiri ga ka a zaune.
Haka ne.
An san Najalli wanzami.
Haka yake.
An san Najalli maharbi.
Haka yake.
An san Najalli ɗan farauta.
Haka yake.
An san Najalli da ya kusan a kowane fanni ya ƙasaita, ya shahara.
Insha Allah, daidai gwargwado, alhamdulillah.
Ko za ka ba masu kallon mu a matsayin yau aka fara ganin ka a wannan tasha, ko za ka ba masu kallon mu ɗan taƙaitaccen tarihinka?
Eh, babu matsala, in Allah ya yarda daidai gwargwado za ni.
Dan na san wataƙila nan da sati 50 in na biya taka ba za mu ƙare ba.
Allah ya taimake ka ranka ya godiya muke.
To.
To, a'udhu billahi sami'ul alimi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibul husn wal jamali Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Wal bahjati wal kamali wal baha'i wan nur wal wuldan wal huri wal gurafi wal gusuri wal lisan al shakur wal qalbul mashkuri wal ilmul mashhuri wal jayhil mansuri wal banin wal banati wal zawaj dahirati wal uluwi ala darajati wa zanzami wal maqami wa mash'ar al haram wa ijtinab al lasami wa tarbiyat al aitami wal hajj wa tilawat al qur'an wa tasbih rahman wa siyam ramadan wal wa'il maqud wal karam wal jud wal fa'i wal uhud sahibur ragabati wat targibi wal bagalati wan najibi wal hawl wal qaribi annabi awwabun nadigi bisawab al man'ut fil kitabi annabi abdullahi annabi kanzillahi annabi hujjatillahi annabi man ada'uhu faqad ada Allahu man asahu faqad asallah annabi al-arabi al-quraihi al-zanzami al-makil tahami sahibul wajh al-jamili wa darf al-kahili wa kad al-asili wal kawsar wal salsabil qahil al-muradina mabid al-kafirina wa qatal al-mushrikina qa'id al-ghurr mahajjali ila jannatin na'im. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu llahi wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tahe mu lafiya. Alhamdulillah. To, kamar yadda ka tambaye ni ɗan takaitaccen tarihi na, kuma ban san ko akan me ba.
A'a, ai in an ce tarihi taƙaitacce, inda aka haife ka, inda ka taso, an gane ko, da inda ka ɗan taɓa karatu, sannan sai mu faɗa kuma sauran ɓangarori.
Alhamdulillah. Na farko, ni ɗinnan Ibrahim na Jalli Baban Shirwa, Jallin gari na ce, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ƙasar Madakin Kano, Alhaji Yusuf Nabahani Ibrahim Dabici gari. Wannan gari na Jalli shine gari na ake kira na da na Jalli. Jallin gari na ce, ni kuma Ibrahim sunana. Kuma su ana kira na a firamare ana ce min Ibrahim Ahmed. Ahmed shine mahaifina. Duk a cikin garin Jalli aka haife ni da ni da shi gaba ɗaya. Sarkin yaƙin Jalli shine Abdullahi Lakwaja shine mahaifin mahaifiyata. Malam Abdullahi kuma Gajere shine mahaifin mahaifina. Kuma alhamdulillahi rabbil alamina, na taso a gabansu, na ɗan taɓa karatun allo kaɗan farko. Ina da kaka wadda ta haifi mahaifina da ta kai ni hannun liman Malam Manu na ƙasar Ungogo, inda aka haife ta kenan cikin garin Kakuri. An kai ni karatu wurinsa, shine tafiya ta karatun allo na farko a rayuwata ta duniya. Na yi karatun firamare wata a yau shekara 31 da fitar mu. Haka kuma bayan nan na kama harkar harbi daga shekarar da Mai Tafari Bello ya rasu, baban Mai Tafari na yanzu, Alhaji Hussein.
To, Da kafin mu zo nan, dan tarihin abunka, za mu zo tarihin yadda ka fara harbi da yadda ka fara wanzanci da komai.
Haka ne.
Duk tunda yanzu kai ba baƙona ba ne.
Tabbas.
Haka ne ko?
Haka ne.
Mutane ma masu kallon mu wanda suka saba sauraron mu sun san ba baƙi ba ne ni da kai.
Haka ne.
Kuma ina sa ina ta wani abu. Sunan nan naka ina da nauyi a wajena.
Allah sarki.
Na sha gaya maka.
Na san haka.
Yawwa, Ibrahim na Jalli, mahaifin Madaki ne sunansa Ibrahim.
Ba shakka.
Don haka ban cika son in faɗi sunanka ba, sai in ce na Jalli, na Jalli, na Jalli.
Haka yake.
Eh, wato duk duniya ba wanda nake takama da shi saboda Madaki Ibrahim.
Allah sarki.
Duk duniya ba wanda nake ji da shi saboda Madaki Ibrahim.
Allah sarki. Allah
Saboda haka sunansa yana da girma a wajena, ba na son in faɗe shi kai tsaye kai tsaye.
Haka ne.
Saboda haka na Jalli baban shirwa, kyankyaso ɓata miya.
In ya faɗa miya, miya babu ko miya sallace inda ya fashe.
Fura gora.
Mai wuya a siɗe ba.
Kwartan uwa.
Mai wuya a kama yaro ya kama ya ciwo uwarsa mutunci, ya ƙyale ni ran ubansa ya ɓaci.
Subhanallah. To masu kallon mu, na Jalli kenan, kun ji inda aka haife shi, kun ji inda ya fara karatu ya firamare, kun ji yadda ya fara karatun allo. To na Jalli, na san ka a Jalli.
Haka yake.
Aƙalla shekara sama da 30.
Allah taimake ka bar dai.
Kuma yadda kake jin Jalli garin ka ce, haka ne ma Jalli gari na ce.
Shakka babu.
Tashi ka gani a Jalli.
Ba shakka.
To na Jalli, ga kawan zami.
Yaron wanzamai.
Ga ka maharbi.
Yaron maharban dai.
Ga ka mafarauci.
Yaron mafarautan dai.
Shin Na Jalli, yaya aka yi ka samu wannan sana'o'i?
Allah taimake ka.
Wanne za mu fara jingina mu fara yadda ka duk kowane ka shahara a ciki?
Eh, abu guda huɗu da Allah Ubangiji ya ɗora na akan sama bisu da daki daki. Domin shi zance surfe ne, sai an kwashe wani an bushe ake zuba wani a daka.
Haka ba.
Sai mu ɗauko ta kan magana harbi da Allah ya nufe ni da yi. Tunda da bai da bi da bi za a yi.
Haka ne.
Insha Allah. Na farko, alhamdulillah rabbil alamin, tun tasowa ta, tun ina ƙarami, Ubangiji ya ɗora min san maharba a rayuwa.
No.
Kuma ni harbi ba gadonsa ne ba.
No.
Ni ban gaje shi ba.
No.
Kuma idan gado yana bin jini, to gaskiya na gaji harbi kuma.
To.
Kaga a yanzu na rikita ma hankali, an ce da rago cika ɗau fatanya.
Eh.
Ya ce duk
An ce zo ka ci abinci ka tafi gona.
Ya ce Duk rabin hankali.
Ya ce an raba mun hankali.
Na farko abin da yasa na ce in gado yana bin jini. To ɓangaren harbi kam an yi wani sarkin baka, Jama ɗan Fulani. Jama ɗan Fulani a ƙasar Ungwaggo aka yi shi, lokacin da aka yi shi ba zamani na ba ne. Amma kakan mahaifina ne, shi ya haifi ɓoyewa da ta haifi babana. Domin 'ya'yan shi na san wasu, ban san wasu ba. A cikinsu na san Manu, na san Bello, na san Hari, na san ɓoye ɗin ita kakata, na san Dijama, a cikinsu na san Bimbi, kuma duk Fulani ne. Kuma duk 'yan uwan duk iyaye ne a gurin mahaifina. Ita ɓoye ita ce babar tasa, duk kuma ɗakinsu ɗaya.
No.
'Ya'yan Jamo da ɗan Fulani ne.
No.
Kuma sarkin bakan Ungwaggo ne na wannan lokacin, kakan mahaifina ne. To amma fa shi mahaifin nawa bai harbi ba, babansa bai ba.
No. To.
Kuma a shekarar Sai kakansa ne ya yi.
Sai kakansa ne.
Ba zan taɓa mantawa ba, a shekarar da aka yi faɗa Mai Tatsi ne, kakata ta taɓa ebo wasu kibiyoyi ta nuna min, ta ce da ni wannan kibiyoyin na mahaifina ne, Allah ya ji kansa. Akwai wata waƙar komo da take har yanzu in na ji irinta nakan faɗe ta, nakan jinjina ta, nakan daɗa ainihin Tafiya ina yin ta a hankali saboda ban san muhimmancin ta ba sanda take, sai yanzu ne kuma da aka yi min sarautar baka. Aka yi min sarkin shanun baka na Dawakin Tofa a ƙarƙashin masarautar baka ta Kano ta Alhaji Ɗahiru Dorayi Salanta. Shi ne shugaban tawagar mayaƙan sarkin Kano, mai martaba sarkin Kano Alhaji Sunusi na biyu. Allah ya ƙara masa martaba, ya ƙara masa lafiya. Shi Ɗashiru nan shine yake jan rundunar duk wani maharbin kibiya ko maharbin bindiga. To a ƙarƙashinsa aka yi min sarkin shanun baka na Dawakin Tofa. Hasali lokacin da na taso ina son wannan harbi. Duk inda na ga maharba sun fito, nakan dinga bin su ɗau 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 da rana. Wani wa'yansu mu bi su su koro mu. Allah ya ji kan murgai Boshi ɗan tsoho, baban Boshi Ado Jangala. Ubangiji Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kan shi Boshi Ado Jangala ɗin, shi ma Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kan wancan maharbin na wata na Bagada, Boshi ɗan Bala. Da kuma Boshi baban Nana na Kwana da Dimawa, da kuma Boshi Gamba Kunnuwa na Kunya. Duk wasu tsofaffin maharba na can da da suke zuwa ƙorama garin maharbi, ban manta da su ba. Kuma alshirin Allah ya kai wa Boshe Ali na Jalli, wata baban Boshe Yakubu, baban Boshe Ahmadu, baban Boshe Jume. Wanda shi uba ne a guri na, dan baba ta tayi aure a gidansa, anan ta yi auren fari. Shi ma muna ƙanana haka muke bin sa, kuma tawaga muke ta yara mu bi su, kuma cikin hukuncin Allah sai Allah ya taimake mu, ba sa koro mu, sai dai za su yi harbi su ɗan dakatar da mu, su tsaye da mu. Idan aka harbi nama, lokacin da naman su da tsuntsayen sosai, ba yanzu ba. Kaga a yanzu tun daga garin Jalle sai kai tafiya daga nan har dam ɗin Ɗanbatta, baka kashe naman da ya girman kukuduwa ba, saboda babu su yanzu.
Menene kukuduwa?
Eh, kukuduwa tana nan, za ga idan ka shiga, bari ma misali a nan Kano, in ka shiga ofishin Galadima nan gidan sarki, kofan kudu, za ka gansu tuku-tuku, wasu masu baki yalo baƙaƙe suna ciran lubiya suna sha. To a lokacin kaga yanzu ita ma mu kira kaman babba haka. To a lokacin nan kaga wancan lokacin da nake baka labari, muna da kirgigi, muna da tuje, muna da galantoyi, muna da miyaku, akwai mu da su wayannan toran acala ɗin, akwai zakarar rafi, muna da harbiyoyi a lokacin nan, muna da wannan abin nan gata nan da suna jinjimi, muna da shamoyi, muna da karabata, muna da jida.
Duk waɗannan tsuntsaye ne?
Duk tsuntsaye ne waɗannan. Muna da shaho mai kwale a lokacin, muna da wannan zaraɓa, muna da jan zarɓe, muna da farin zarɓe, muna da farin tsuntsu, muna da waɗannan abebarai, muna da gasunan turɓulli, muna da ɓarɓarwa, muna da wayannan.
Duk waɗannan tsuntsaye a ƙasar Jalla ai suke?
Duk tsuntsaye ne, kuma daga ƙorama jikin garinmu in ka tasawa dam ɗin Ɗanbatta a lokacin, duk ƙorama ce a lokacin, har da dinya da kwarwa da wannan abu da dabga da wannan abas ga ta nan da suna da ƙirin jijiya, duk da su a lokacin. Tun da ba wanda ba harba mun bi da gudu mun ɗauko ba. Dama kama a lokacin ma idan ka duba kamar wayannan yau ɗan makware sun zama ruwan dare su wayannan.
Makwarwa?
Eh, makwarwa sun zama ruwan dare, kamar su mujiya mai gazal, mujiya mai kwale, mujiya mai kunnuwa, mai kan mage, duka da su.
Duk mujiyoyi ne wannan daban-daban?
Eh, mujiyoyi ne wayannan.
To.
Duk da su. Kaga a lokacin nan akwai naman da yake a ƙasa, muna da yanyayi, muna da dilale a lokacin, nasan lokacin. Muna da tunkuna, muna da tunkun danki, muna da wannan abar inyawara, akwai mu da cimulu, muna da wannan abar tsara. Sannan in ka ɗauka muna da zomaki a hakan ɗin, muna kai gashi nan da dama, muna da mucizai a ɓangaren mucizai, muna da wuju-wuju, muna da gansheƙa, muna da wannan abun injihau, muna da makwararrabi, muna da tsadaraki, kai duk macijin da ka sani kamar tandara, miya ruwa, mesoshin nan, ƙananan mesoshin nan irin na da haka, ba na cikin kudu ba haka, masu kama da tandara nan, duk da su a lokacin in ka fita za ka samu. To a lokacin nan muna yara, idan suka je muna bin su, dan muna bin nan nasu, su suke in suka harbi tsuntsun da bai faɗi kai tsaye ba, za mu yi tabinsa da gudu, tunda sannan yaro ba ciwon jikinsa ya sani ba. Za mu je mu ɗauko mu tara, wani zubin sai an yi matari ma mu biyo su. To su na ƙauye kaman su Murge Boshe baban Nana, akwai wani maharbi da aka yi a Kuru, Allah ya ji kansa, Sunansa ya ɗan kwanta min, dattijo ne, suna zuwa garin maharbi tare da su Bohi baban Nana ɗin. Akwai guda da aka yi shi a Kwana Dima, yana nan da rai bai rasu ba. Akwai Boshi ɗan tsoho na Gyaloda, shi can wannan Bankawara ɗan Dalama kenan, shi Allah ya masa rasuwa. Da dai tsofaffin maharba na wannan lokacin sun riga ɗan mai madaɗi na Fango. Duk in mun bi su, su Baushi Ali na nan Jalli, Ali Baushi, duk in mun bi su ba sa koro mu. To idan muka je su na garinmu za su ba mu tsuntsayen, za su ba mu tsuntsayen, su ba mu lada. Su kuma na ƙauyuka za su harbo mana tsuntsayen su dandanka mana su ce mu taho. A cikin tawagar tafiyan nan tamu muna da yawa waɗanda muke bin su, da ke mun san za su fito, duk yamma sai sun fito, kuma duk yamma sai mun bi su.
Kullum da yamma suke fitowa?
Kullum sai sun fito, wasu kuma za su biyo bugun makware da rana su yamma ta musu a nan ɗin, tunda akwai ƙorama sosai da ruwa gurare gurare, sannan akwai manyan bishiyoyi, muna da rimaye, muna da gurjiya, muna da wayannan kukoki manya, muna da a lokacin akwai sarƙaƙiya da rinki, muna da kurmi sosai, akwai dajikan da ba a nomawa. To duk ka san shi tsuntsu da naman dawa yana son wannan. To hasali muna bin su. To ba yanzu ba da abin da ya zama karkara, duk inda wani sun kuki yake an nome shi an gyara ma hatsi ake shukawa a gurin. To a nan lokacin din muna bin su, da Allah ya taimake mu, to a cikin su ni kadai Allah ya fitar tilo ya mayar da ni maharbi. Duk yaran da na san mun bi su ɗin nan, wannan Allah ya yi nan da shi ya bayi sana'a yi, wannan Allah ya mika shi nan ya danka masa aikin yi, wannan ya mika shi nan, haka kowa Allah ya raba tsarin sa ya bashi. To ni kuma tunda na taso sai Allah ya dora min son su, ya dora min son su, ina bin su, ina bin su. Rannan cikin hukuncin Allah ma ƙarshe sai to shi Baushe Ali na garinmu yana yin yawan bakin maharba su arewa wannan. Yana da makerinsa guda, mun riga Muhammadu Rabiu, Allah ya ji kansa. To yana zuwa ya kawo masa bindigogin zai tafi kudu. In ya je ya harbi sai da su, sai ya sai da su, sai ya zo ya sayi wasu sababbi, sai kuma komawa. A lokacin nan yana kera bindiga mai dutse da katagi, yana kera bindigogi dirinkange da adaka, irin bindigogi masu nauyi irin na da. To hasali Muhammadu Rabi'u nan sai suna a wurin sa muka saba da hi, irin su murgai Baushi Audu Zagwado na ƙasar Ɗanbatta, sannan ba a yi Makoɗa ba, shine na nan garin Jibga. Irin su Baushi ɗan kawo na Fulanin Warba an ka ɗauka can muna da Baushe Gagarau na Ganji gidan Lemawa, akwai Baushi ɗan Lafai mijin yar malam na nan cikin garin ita Makoɗa ɗin. To hasali suna zuwa gurin Baushe Ali. To rannan kawai mun je jajibiyar Ɗanbatta, sai na ga Rabi'un ya kawo. Lokacin nan bindigogi ga suna na sai da su kamar takalmi silifa. Kowane makeri, yan gawan bature su kero, yan Ɗanbatta su kero, nan yan Rimin Gado su ƙera, yan Tofa su ƙera, duk makeran bindigogin nan su kawo a zube ka zaɓa. Duk wadda taimaka ita za ka ɗauka ka biya. Lokacin duniya tana kwance tsindir take a kwance, kuma a kwance take lafiya, ba ruwanta da kowa. Hasali ba ruwan kowa da kowa.
To na Jalle, a wancan lokaci da ake harbi, da kibiya ake ko da bindiga?
Eh. Eh, mu ba mu riski harbin kibiya ba.
Na'am.
Magana ta gaskiya, tunda duniya kake gayawa ya dace ka gaya mata gaskiya. Ban yi harbi na naman dawa da baka ba. Amma na bi masu yi da baka, amma ban ga suna yi da baka ɗin ba.
Na'am.
Maharbi ɗaya ne ya taɓa harbin baka a gabana, wata kau ya bani mamaki. Allah ya ji kan Baushe Dingile na ƙasar Tudun Wadar ɗan Kadai, Kurna kenan. Wani makaɗin komo ya taɓa zuwa gidansa zai masa tahe. He ga su da hantsi sun taho da goransu da komansu suna kaɗawa, suka taso wa gidan Dingile. A lokacin ba zan manta ba, sun gaya mana dai daga ruwan taɓa suke. Kuma sun ce a lokacin nan sun je wannan, sun je unguwar mai gari, za su je unguwar mai gari, za su je Ƙayu, za su je tsohon garin Rugu-Rugu. To amma sun biyo gidan Baushe Dingile suka ce za su yi masa tahe su wuce. Da hantsin nan suka Eh, suka kwana suka taho, kamar yadda hi mai koman yake faɗa.
Daga ruwan taɓo.
To lokacin ina baƙo a ƙasan Tudun Wada ɗin.
Na'am.
Na je gidan shi. To mai koman nan, amma har lokacin da nake gidan shi ban taɓa nuna masa gaskiya ina ra'ayin harbi ba ko na wannan. Ni dai duk inda na ji maharbi na kan je wurin shi.
Haka ne.
To a lokacin nan suka taho suna kiɗa, ana yi masa kiɗa. Shi ma Dingilan ya rasu. Ɗan uwan nasa ma ya rasu.
Allah ji kansu.
To shine sai makaɗin yake cewa, maita ta dame ni, ƙawa ta dame ni, ka san mini naman daji. To kuma a yaran na ma a gidansa ɗan wake aka yi. Aka ina za a ga naman daji.
Haka.
Da ya fita a fusace je ɗauko wani baka nasa mai numfashi, wani mai hamma da gaske. Ya je ɗauko tunjimin kibiya sai ya yaɓa.
Mai hamma.
Ya hamma.
Mai numfashi.
Eh.
To, gama ba mu wani labarin sai mu je yadda baka yake hamma da yadda ke numfashi.
Alhamdulillah.
Na'am.
Ka fahimce ni?
To akwai wani rinki, gobobi ne da mangura a hakacin gidansa, gabar da gidan shi.
Na'am.
Gabar ta nesa da gidan shi. Kurmi ne, kusan ce fadama ce. Ka ji ko? Da ya A'a, idan kan jikin wannan jikin Faskan Wambai.
Can hanyar gurgun kenan? Na'am, to.
Ita Rugurgun tana haka da su. Faskan Wambai kuma tana haka da shi.
Ita rugu ai tana gaba sosai ko?
Yawwa, eh, to ai shi kuma a lokacin in ka koma can Tudun Wada, ai kaga shi yana kudu da ita.
Haka ne.
To a lokacin nan ba zan manta ba, da rana Allah ya ɗauko kiban ya goye wannan tunjimin a bayansa, ya zago wariya ya sa a baki, ya ɗora ɗaya kan baka. Sai na ga ya tarnaƙe ƙafar shi ta hagu da hannun dama, sai na ga ya tarnaƙe ta dama da hannun hagun, sai ya bi ƙasar haka sai ya riƙe. Shikenan.
Kamar ya tannaki?
Eh, in za ka shiga daji ai dole sai ka yi tarnaƙi, ko haka kawai da kake cewa za ka bi ni dajin haka
Tannaki da igiya za ka ɗaura kanka ko?
Allah taimaki wardan ma ɗakin.
Ai so nake masu kallon mu su gane meye tannaki.
To yanzu
Wanda aka ce tannaki a doki ake ko jaki.
Lallai.
Yawwa.
To shi tarnaƙi yadda yake, akwai wani abu da ake sakawa a jaka.
To.
Allah ya taimake ka.
Na'am.
Idan aka je bakin jeji za a fito, wannan yatsan da shi ake tarnaƙi. Da shi iyayen gidanmu suke yin tarnaƙi.
Na'am.
Za ka ga mutum ya zura hannunsa haka a cikin wata 'yar buta, ya lakato abin, sai ya ɗaure wannan yatsan, wannan babban.
Na'am.
Sai ya zano shi, ya ce duk nama kaza ne masa tarnaƙi.
To.
Idan ya ganni, in a zaune yake kar ya miƙe, in a miƙe yake kai iya gudu, in yana gudu ya dakata.
To.
Ka fahimce ni?
Eh, yawa kafar dama haka.
Eh, sai ya tarnaƙe. Sai ya sake lakatowa da wannan yatsan kuma. Sai ya sake tarnaƙe ƙafar dama kuma da yatsan hagun.
To.
Duk nama ne masa tarnaƙi ne mai igiya, in a kwance ike kada ya iya miƙiya, idan a miƙe yake kar ya iya gudu, in a guje yake ya dakata, sai ya tarnaƙe shi. Ka fahimce ni?
To.
To sawunsa na farko da ya taka ƙasa. Kaga wannan kafa hagun ce, wannan ta dama ce. To inda ya taka ƙasa sai ya sa hannun dama sai ya ebe ƙasar hagu sai ya riƙe.
Na'am. To.
To ƙasar ƙafar dama kuma sai sa hannun hagun sai ya ebe ta sai ya riƙe, sai ya haɗe ta, kaga an tarnaƙe nama.
To. To ai kaga ba dan muka wannan tambayar ba.
Kuma sannan tarnaƙi, kar mu za mu koma kan wancan zancen namu na tarnaƙi ya kasu kashi kamar uku. Akwai tarnaƙi na mai fuka-fuki, akwai tarnaƙi na mai ƙaho da kofato, akwai tarnaƙi na mai haƙora da farauta. To mu koma zancen mu na ɗazu.
A'a.
Allah ya taimaki badda.
Ai za mu koma, na san Allah ba za ka manta ba.
Allah ya taimaki.
Tannaki na mai fuka-fuki na tsuntsaye kenan.
Eh.
Ko?
Eh.
Tannaki na mai kofato.
Da ƙahuna ba.
Da ƙahuna.
Eh, shine abin da ya Kamar ɓauna, kanki, gwanki, kwantarafi, dari, barewa, kishimi, ƙagi, maraya, yakumba, gada da makamantan wayannan abin da ya ƙasa.
Kamar barewa kenan? Na'am. Su ne ake wa tannakinsu daban.
Eh, kamar Eh, kamar su mariri da dai abin da ya kasan din.
To kuma shi kuma ɗayan fa?
Shi tarnaki na mai ƙumba.
Eh, mai fiƙa.
Mai fiƙa.
Kamar zaki, kamar kura kenan.
Ka ɗauka kamar zaki, damusa, kura, kyalkeci, sayaki. Wayannan abin har yanzu mutane ba su gama bambancewa da su ba. Tsakanin kura da kyalkeci da sayaki duk ba iri ɗaya ba ne. Kuma da ka kalle su halittunsu iri ɗaya. Na farko, kura tana da ƙaton wuya, tana da babban kai, kuma haƙoran kura wayannan, ka gansu? Haka suka haɗe, zubi ne da ƙahin kanta.
To.
Haƙoranta na ƙasa wayannan, su kuma haka suka yi suka shiga cikin ƙahin mummuƙenta. Daga ƙahin mummuƙen suke a ciki suka yi waje haka.
To.
Zubi ne. Ka fahimce ni?
Na'am.
Kuma kura tana kunnanta irin kunnen bushiya ne, faɗi gare shi.
Na'am.
Kuma tana da faɗin goshi.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Kuma kura tana da babban gaba. Tana da manyan ƙafafuwa na gaba, especially namijin kure. Tana da roɗo-roɗo haka, jelarta fasalin kamar jelar jaka. Tana da tsugunannen gindi, tana da faɗin gadon baya. To, shi kuma sayaki kunnuwansa suna da tsini haka, tsini gare su haka, kuma bakinsa bai kai kaurin na kura ba.
Na'am.
Shi kuma roɗo-roɗinsa zane ne, shi kuma ya fi kura tashin hankali.
Shi Ana cewa gaba kura ba su yaki.
Ya fi ta faɗa. Baya Sayaki to gara kura, saboda kura da garaje ba ta zo ta hauka kai tsaye ta hauka ba, babu wanda ban yi artabu da shi ba. Da garaje ba za su ta zo ta hauka ba, sai da waibuwa dole. In ka haɗu da waibuwarta ne da kanka har ka kai ƙasa. Ka fahimce ni ai? To kuma sannan ita kuma shi sannan shi kuma sayaki ko da waibuwa ko babu, Sai dan baka ƙure mai guri ba, kanka kawai zai yi bakinsa kuma buɗe. Ka fahimce ni? Shi kuma kyalkeci ba mu da shi sosai a nan, sai kaman kan iyakoki, kaman ɓangaren Kamaru da na san shi, yankin Mambila na san shi, ɓangaren Chadi nan na san shi. Ka fahimce ni da shi?
Na'am.
Kuma duk inda ike za ka gansu da hi da kurar da sayakin, duk inda suke za ka ga akwai bareyi.
Haka ne.
Ka fahimce ni ai?
Na'am.
Hasali kuma ma shi sayaki, shi kyalkeci kunnensa faɗi gare shi, bato bato haka.
Ya fi na kura faɗi.
Na kura yana da faɗi amma bai da tsawo. To shi nasa da tsawo da faɗi tafi kaman babban mutum ya buɗe hannunsa haka.
Na'am.
Haka kunnen shi yake. Kuma shi bai yi girmanta ba, shi ma bai fi tudun sayaki ba.
Na'am.
Za ka ga idan dinansa kaman idan dinan wazagi. Kaga kuma irin idansa ɗaya da kura, yana irin idan shi ɗaya da kura da sayaki, amma yana yin kamar jelahe kamar tawazagi haka.
Na'am.
Wazagi, kamar wazagi.
Me wazagi?
Wazagi shi kuma kamar kare yake, ɗubgege ne irinsu ɗaya da kare. Inda ka san ina da wani kare ana ce masa danko. Yanayinsu ɗaya da shi, kuma jelarsa ɗan dozozo haka take, amma ba gahi ne ke yalala ba, bututu ta tafi kamar
Kamar ta dila.
Kaman kan dawa mai masa ba.
To.
Ka fahimce ni?
Eh.
To haka.
Wai jelarsa kamar ta dila take kenan.
Kamar ta dila ma ta fi ta tsawo.
Na'am.
Tsawo gare ta ita haka da tsantsan.
To.
Kuma yana da tudu, yana da faɗa.
Na'am.
Ka fahimce ni? To kaga tsakanin ainihin kura da sayaki da kyalkeci. Wannan kenan. To kaga su ma tarnaƙinsu du daban-daban ne.
Na'am.
Akwai tarnaƙin da ake yin sa kafa za a ɗaure, akwai tarnaƙin da ake yin sa gidan tururuwa, akwai tarnaƙin da ake yin sa mutum hannunsa ma zai haɗe haka ya danne a haka, ya danne gwiwawunsa a ƙasa, ya danne hannun da gwiwa, ya tarnaƙin da haka, ya ci tsarakar da haka, kuma ya tarnaƙe nama. Hasali akwai tarnaƙin da ake yin sa ƙulli ne ma ake yi a haɗe bakinsa. Ƙwarai kuwa. Yanzu duk faɗan naman dawa idan ka tarnaƙe shi, in ka zo Allah da sai dai dinga huci ko yana hargagiya ma ba zai iya tasowa ba.
To.
Haka tarnaƙe yake.
Ashe abin naku duk dabara ne.
Abin da gaske ne, ai dabara ba ta ɗaura
Yo dabara malam, ba sai a ga cewa kamar ka riga ka yi masa sirkulle, ba zai iya zuwa wajen ka ba, zai kaza ba.
Yo yanzu kai ranka ya daɗe, naman dawa in ba dan da dabarun da surkulla ba, yo ko jaka yanzu ai da dabara za ka kama ta, in ba ta tada tsiya ba.
Ko?
Alƙur'an. Amma naman dawa ai ko da dabara sai da du'a'i, ko da dabara sai da addu'a. Wani zubin fa naman za ka yi wa tarnaƙin ko igiyar makamancin wannan, ya taso maka kai tsaye, igiyar ta sake shi.
To.
Sai dai a canja wata kala wallahi. Shi yasa ba za ka raba iyayen gidanmu maharba, ba za ka raba su da asirai da hikimomi iri daban-daban ba. Na zauna da maharba na gasken gaske.
To kada mu saki zancen mu na da.
Kuma layin mu ba. Eh.
To.
Hasali da aka je gidansa mai koman nan yana kaɗa mar, he na ga tsohon nan ya shiga gidansa, hi Sarki Dingila na Tudun Wada. Ya shiga gidansa da hawaye. Domin Eh wallahi da hawaye shiga Ya zugu, ya kaɗu.
Ina kuka. Ya zugu.
Domin a gurin iyayen gidan na fitattu su biyar ne. Akwai shi Baushe Dingila ɗin. Akwai Bohe Mamuda na ƙarƙashin Ɗorayi.
Na'am.
Akwai Saidu Baban Goshi, shine mai gidana na farko, Saidu Baban Goshi. Tsoho mazan wanda nake cewa kun yi kama da shi komai da girmansa da ko saboda bindigarsa in ya riƙe ta haka.
Eh.
To in na riƙe madiga bindiga ta na zira kanta.
Eh.
Ƙarfe na yana shiga cikin ƙarfensa.
A'a.
Ban kaɗeɗe ne mutumin, ita ma kuma bindiga ɗibgegiya ce.
To ka ce kamar ni ban kaɗe ne.
A ba bar dai. Ai tana ci ba ta hayaki.
Ko?
Eh. To wancan dingilan da ya zo in ga maka mana, sai ya bi makwararin manguran nan, yana ɗaga kansa sama yana kallon ƙasa, yana ɗaga kansa sama yana kallon ƙasa.
Bayan diya tannake hagu da damansa.
Ya tarnaƙe nan. Su kuma makaɗa an je an musu shimfiɗa, an ba su abinci, an Shi kaɗai heni.
Shi kaɗai ya tafi? A'a.
An sauke su inda na ga harbin baka zahiri. An sauke su, an ba su abinci sun ci, sai ya fita a fusace. Sai na ji makaɗin ya ce ran maza ya ɓaci. Da ya je akwai wani mangwara kawai da ya tahi da ya ɗauko kibiyan nan ya tausa shi, na gaba kan na ya numfasa. Ka fahimce ni? Yana tsinka kibiyan nan ga maka he na ga ashe makware ya gani da mauro da mace.
To.
Da namiji da mace a kan rehen mangwaro. Allah da ya tahi fidda shi kunya, hakan akai, hakan ya kuma hakan akai. Ya tsinko musu kibiya ya zarge su gaba ɗaya.
Duk su biyu.
Gaba ɗaya suka faɗo.
Ya ɗauko su suka dinga fuffuka guri ɗaya, ya ɗauko su da kibiyar.
A jikinsu.
Da kibiyar a jikinsu ya to da su. Ya zo ya jefa mai kuma ya fashe da kuka. Na ce to sarki, me na kuka kuma tun da buƙata ta biya? Kwarai kuwa.
A'a.
Kwarai kuwa. To nan na ga harbin baka.
To kibiya, malam, kun ce da dafi a cikinta.
Eh.
Kuma an harbi nama.
Eh.
To naman nan zai ciwu da wannan dafi a jikinta?
Akwai wani abu guda ɗaya.
To.
Ai ba kowace ake wa dafin ba.
To.
Yanzu wani tunjimin misali.
Me tunjimi?
Kamar misali.
Masu kallon mu su ga wataƙila za su ga.
Wannan abin shi ake kira, wannan shi ne kwari.
Na'am.
Wannan shi ne baka.
Na'am.
Shi ne suka zama kwari da baka.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
To tunjimi duk inda ka tadda shi, za ka tadda shi ya kai guda 100. Babba ne irin wancan.
Me ya kai guda 100?
Kibiyoyin ciki Sun kai 100.
To kibiyoyin cikinsa. Yau shi babban kwari shine tunjimi kenan.
Shi ne tunjimi.
Na'am.
Kuma har murfi ake masa.
Na'am.
Ka fahimce ni? To dafi yanda yake iri-iri ne. Akwai zabgai, akwai basa, akwai hana ƙetara, akwai barhowa. Ka gane? Da makamantan wayannan.
Eh.
Dan in lissafi za mu yi mu daɗe mana.
Haka ne.
To wayannan dafin, akwai dafin da za ka daka, ka daki nama, ka yanke iya inda ka harba. A ci naman. Akwai dafin da in ka daki naman ya gama kaure mai jiki gaba ɗaya. Yanzu kamar misali hana ƙetara, ai kaga duk galibi shi hana ƙetara ma kusan sanda aka yi shi iyayen gidanmu suna ba mu labari, tunda na ga masu dafa dafi, na ga yadda suke har nuna min sun yi. To amma tunda ni ba harka ta ce kibiya ba, ba da ita nake harbi ba, da bindiga na saba, sai dai in yi in ajiye saboda gudun ta ɓaci.
Haka ne.
Haka ne ko? To shi hana ƙetare yadda yake, duk abin da ka wurga kibiya ko farcensa ta caka, in dai ya ji zafi ya bar, to ban da ran nan.
Ko farcen.
Ko farcen sa ta caka, in dai kibiyar da ta dake ya ji zafi, to ban da ran ya tashi daga aiki. Kuma yana ɗan ƙafarsa ba zai iya sauke ta ba, faɗuwa zai, shine ake cewa hana ƙetara.
To.
Kuma galibi ba zan taɓa mantawa ba, Allah ya ji kan Baushe Dingila ɗin. Da hi da Sa'idu Baban Goshi na Na Tudun Wada ɗan Kare.
Na Tudun Wada.
Da kuma wannan mutumin mai gida ɗan Kayya, mai gida jikan Isa kenan, Tudun Wada, shi ma da baka na san shi. Sun taɓa kwatanta mun wani abu. A he in za su yi, ka san duwu baya ƙetare hanya. In ya ƙetara mutuwa yake.
To shi du kunama du.
Kunama Eh, ba ta ƙetare hanya, da ta ƙetara da zaka ƙyale ta ka bi ta zaka ta mutu.
To.
Duk inda ta ga hanya sai dai ta dawo da ba. To duk wanda Allah ya sa ta tsallaka hanya za ka ga ta mutu, to wani ta mutum ita ake ɗaukowa. Su suka san yadda suke ba kuma abun ba.
To kuma dai ai ba ce ne ka gaya mun ba.
Ni ma ba gaya ma ba, tunda ba su gaya mu.
A, kuma dai-
Ka fahimce ni?
Ka ga ba mugunta tsakaninmu.
Babu, ɗan kai daɗe. Girman kujerarka. Babu mugunta, ran kai daɗe. Ai, ba ma mugunta, an ne maka mugunta.
Akwai koyo? Akwai koyo?
Babu, ɗan kai daɗe. In na To shi kenan, ran kai daɗe, girman kujerarka.
To ma haɗa gida. Yawwa.
Ka fahimce ni? To idan aka tashi akwai dafin kuma da in an yi shi wata kau gama jiki yake. Da an dake shi gaba ɗaya naman zai faɗi, amma za a iya ci. Amma fa dole sai an sa masa magani a ci shi. Eh, sai an sa mara magani a ci. Ba haka za a ci nama da dafi ba, ba zai yiwu ba. Za a yi babu ayya ba godiya. Ka fahimce ni?
Na gane.
To don haka da yi zo da wannan ainihin tsuntsaye aka zare kibiya. Aka yi ruwan ɗumi aka fige aka bankare su. Akwai wani guri da suke tara juji su ƙona, aka haɗa wuta aka bankare su, aka yi musu abinci, aka yi gauda.
Gauda mai kamar da ɗan wake.
Mai kamar ɗan wake. Aka ɗora musu Eh, aka ɗora musu a kai.
Tubani ko?
To kaga na ga harbin kibiya.
To.
Kuma na ga harbin kibiya gurare da dama inda na ganta.
Na'am.
Akwai ba zan taɓa mantawa ba. Na taɓa zama a wannan, a nan idan ka bar, in ka bar Ɗan Lahaji.
Ɗan Lahaji.
Eh.
Wajen ina kenan?
Ɗan Lahaji ga ta can kan hanyar da ta tafi Unguwan Bawa. To in ka bar Unguwan Bawan ka bar ka Kunkurama. Daidai tsakanin kaya da Kakku. Na zauna a nan. Akwai wani Bafulatani, me yasa yana sakowa yana biyo tsawon cikin gora yana kama masa dabbobi.
Me yasa?
Eh.
Eh.
Ya zo saniya ta sabuwar haihuwa bai sani ba. Ya zo ya daƙumi ɗan.
Shi Mesa.
Hi mesan ba. Sai ya ji karnukan garken suna ta hauhi, suna ta hauhi. Maza sai ya ɗauko kibiya sai ya fito. Da ya zo he taran mesan ya kama ɗan san ya naɗe shi. Ya murza hitin ya kashe shi. To faɗa ma da ya isa ya tausa bakansa ya naka ma kibiya, ya sake zarar wata, ya sake naka ma kibiya, ya ne masa kibiya uku. Ya dinga murzawa a gurin ya ma tafi bar shi.
Saboda ba zai iya barin gurin ba. Kafin gari ya waye, duk wani ice da yake a tsaye haka ya kama shi, ya murda, ya kada shi. In dai mai raushi ne, ba wai ice babba haka ba. In dai ba zai fice kaurin gwiwa ba, to me sannan ya tankwasa shi.
Kafin ya mutu.
Eh, ƙwarai kuwa. To nan ma na ga harbin kibiya da gurare da dama kuma da na gansu. Ƙwarai kuwa.
To, na jalli, mun koro magana, ni na jawo, ba na san ce ka kauce hanya.
Haka ne.
Dan ni ne na muka tambaya cewa ka taɓa harbin kibiya kake ko kuma harbin bindiga.
Eh.
To can fa mun baka manta ba, muna magana yadda ka koyi harbi ne.
Eh.
Inda kake cewa ka maharban garinku kana bin su, kana kaza kana kaza.
Ƙwarai kuwa.
Ina ta nan ne.
Na maka kwana.
Ce nan.
Allah taimake ka, nan maka kwana.
Yawwa.
Haka yake.
To haka dai.
To kuma akwai, mun manta wani kwantai guda biyu, guda ɗaya da ya zama uku. Eh, ƙwaya biyu. Da kake cewa sai na gaya maka numfashin baka.
Ƙwarai kuwa.
Sai na gaya maka numfashin baka.
Eh.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Tausawar shi. To abin da ake kira da numfashin baka. Kaga wannan baka ne. Kuma ba kiwatacce ba ne.
Ban gane kiwatacce ba.
Da an yi
To ai sai ka ta kawo wani yare wanda da ni da masu kallo sai ka ban wahala.
To ba da can wahala. Misali yanzu sai mutum Eh, kiwataccen baka idan aka kawo shi, sai an sami ɗanyen man kaɗanya, an hirɓine shi, an je an siyo baƙin saƙi an naɗe ko fari, an naɗe, an naɗe, an naɗe, an naɗe, an naɗe, an naɗe, man kaɗanyar na ciki.
Kiwatacce.
Shi man kaɗanyar yana jikin icen, an yayyaɓa shi, an naɗe shi, an naɗe shi, an naɗe shi, an naɗe shi. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Sama kuma sai a hirɓi naman man shanu, sai a je a kafa ƙusa a rana, ba za a dire shi haka ba.
Na'am.
Ba za a dire shi ba, sai dai a kafa ƙusa a jikin bango a rana a yi masa haka. Kaga ko ina da ina yana higa. To kai kuma ka fahimce ni, kullum ba ka da aiki sai dai ka dinga mai haka, ka dinga masa haka.
Har daɗewa zai a hakan?
Eh, kullum sai ka ɗauko shi ka yi mishi haka. To idan kana yi zaka ji wannan abun ya yi sako-sako, ba kuma kwance shi kai ba. To ya fara kiwata. Ya fara kiwata, ya fara ɗaukan wannan man.
Na'am.
To idan ya sako-sako ya laga-laga, sai ka kwance, sai ka sake ɗame shi ka ɗaure. Kana zuwa kana kara shi jikin wuta. Ka fahimce ni? Kana, amma wutar tana nesa da shi. Kana kara shi.
Ɗumin da yake buƙata.
Eh, Kana numfasa. Misali da aka ce baka na numfashi, kalli nan gurin.
Na'am.
Idan ne haka baya yo ƙasa?
Yana ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ba ya biyo ni ba?
To.
Idan na tausa shi ba ya biyo ni ba?
Haka ne, haka ne.
Ai shine numfashin. Idan baya numfasa, in ka ja wannan zaren ma ba zai taho ba.
Au. To.
Zaren ma ba zai taho ba.
Wannan motsin da yake shi ne numfashi.
Shine numfashinsa.
To, na gane. To ai kaga.
Ƙwarai kuwa. Wannan shine numfashinsa.
Gani ko zai iya numfashin a hannuna?
Allah taimaki mai gida.
Gani.
Ai, ka gani ko?
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Ka gani da ka eh, zai rufo.
Wato nan da ƙasa da nan yana
ƙasa zai rufo. Shi kuma inda ka riƙe daidai wannan gurbin, zai ce wannan gurbin sai ya miƙe. Saboda yanzu idan aka samu mai ƙarfi ya riƙe baka, idan ya gwale shi gaba ɗayansa, hannunsa sai ya zo kan nonon. Waɗannan abin baɗan duk sun rufu haka. Allah ya ji kan Hudu Bala na tudun wada na nan wannan. Allah ya ji kan Hudu Bala na kwana ɗan gora. Allah ya ji kan mai gida ɗan kayya na tudun wada. Mai gida ɗan Isa kenan. Wata ran aka yi wasa a Ɗorayi, a da hama na da rai lokacin, ba zan manta.
Allahu akbar. Uban Shagari.
Eh, duna mijin ya shashi kanan mace mai ban haushi. Aka je, muka je tare da su, to suna iyayen gidanmu muna bin su. Wallahi idan Hudu Bala ya tauso baka, to da bakan ya fi wannan girma, muƙamuƙansa. Kaga wannan shine mummuke. Daidai nan ɗinsa shine muƙamuƙin shi.
To.
Wannan shine muƙamuƙin baka.
Na'am.
To idan ya tausa muƙamuƙansa sai sun rufo gaba ɗaya. Shi kuma mai gidan ɗan kayya in ya tausa nashi, muƙamuƙansa in suka rufo, wannan abin ya zo har jikin nan ɗinsa.
A'a.
Da na je kafin Allah gaba, da muka je na je gidan muriga janara wata ran tarar da zai gwada wani zarci, yana da wani baka tafkeke mai faɗi da ya talo shi, wannan gurbin he da ya miƙe.
To da kowane irin itace ake baka kuwa?
A ba kowane iri ba ne ba.
To.
Ba kowane iri ba ne.
Kamar wannan itacen wani iri ne?
Eh, wannan ai ba bakan tafahiya ba ne. Bakan tafahiya mu a nan kusan shine bakan da ya fi kowanne yauƙi.
Iya kiwo in kai masa, in dai ba mai ka bashi ya masa yawa ba, kai kuma kana da ƙarfin yawan, kana yawan tausayi kuma kana da ƙarfi ba, to ba zai karye ba. Bakan tafahiya.
To.
Akwai bakan da in an yi shi ba za ka bashi mai irin wannan ba, za ka bashi sesa sese. Akwai kuma kaga ana yin baka da dundu amma yana murɗewa, amma in ka samu gwanin bakan in yi maka kuma kan iya kiwon ba zai murɗe ba. Ana yin sa da wannan abar magarya. Kaga wannan bakan magarya ne.
Na'am.
Ka gane? Shi kuma bakan tafahiya shine tuwon biri ko? To shi kuma ana yin shi da tafahiyan ne, kuma idan shi kuma baka kiwata shi ba zai jawo ba, kwata kwata ba zai jawo ba. Dan bakan tafahiya ne yake
Kiwon ba sau ɗaya za a ƙyale shi ba.
Ka dinga kiwon sa har ka ga me ya baka. Ka dinga kiwon nasa har ka ga me ya baka. Eh, kullum wani ma ba ajiye hiki a ƙasa ya tattake shi da ƙafa, ya take nan, ya take nan, ya kama shi, dinga ɗaga shi, dinga ɗaga zaren ba, ya ta ɗaga zaren, ya ta ɗaga zaren, ya ta ɗaga zaren, wannan da haka man yake shiga jikin shi ba. Wani ma bakan sai nan ya tsage, nan ya tsage, nan ya tsage haka, nan ya tsage, za ga tsaga guda biyu ta fidda beli, belin kamar belin karan dawa na jiki.
Eh.
To idan ka tausa icen ba zai karye ba, kamar na tafahiya kenan, shi yake wannan. In ka tauso zai biyo ka, kuma belin za ka ga kamar sufurin ɗin mota. Shi ne yake yin circulation tsakanin nan.
To wannan kuma zaren.
Eh.
Kamar yanzu na ga na lilo ne na nasara.
Eh.
To daman can da irinsa ake yi?
A'a, ba da irinsa ake ba.
To.
A da 'yan tandu ake zuwa.
To.
Su 'yan tandu su masu yin bulalar doki, masu yin tandu su suke yin tsarkiyan baka. Saboda har gobe har yanzu wannan ɗin ana yin shi ne dai kawai don wucin gadi, amma a yi tsarkiya ta baka ai sai ta fata. Eh, in dai ba zuwa kai ka shafa mata gishiri ba ko kuma ɓera ya zo ya katsa ta ba. Ai ba wani bakan da ba wani abin da zaka ja baka san ranka ko darura babu irin fata.
To.
Ba ta cire ba. Ƙwarai kuwa. Especially wajen fatar a ce a yi maka da fatan namijin sa, to ba za ta cire ba.
Fatan mata namiji daban ta mace daban?
Eh, ƙwarai kuwa, ta namiji daban ta mace daban.
To.
Sha Allah.
Na Jalli baban shirwa.
Turu maganin mahaukaci, yaro baya rena manya ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba.
Wai shirwan nan Menene shirwan nan ne?
In bai mace ba zai lalace. Eh, shirwa karya ta ce.
Na'am.
Hasali yau da ɗaukar shirwa yau shekara ɗaya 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 23. Yau da ɗaukar ta.
Kamar ya ɗaukar ta.
Lokacin da na ɗauke ta ta zama karyar tawa.
Lokacin da ka same ta kenan.
Eh.
Na'am.
23. Na sa mata shirwa. Bayan shirwa na yi karnuka da dama.
Na'am.
Don ko daga bara zuwa bana ina jin na riƙe kariya kai 12. Ko yanzu a gidana ina da dannau, ina da danko, ina da dodo, ina da shirwa, ina da Eh, na mai da wata kwanan nan.
Har yanzu shirwa tana nan kenan. To.
Bana shekara ta ɗaya. Ina kuma da aljan, ina da roka, ina da barho, ina da cambu a gidana, ina da tega, ina da zaki, ina da wili, akwai ni da wani kare da na sa masa wannan wuski. To, wayannan na harba ɗaya da hannuna, guda biyar sun mutu, yanzu ina da guda shida. Ƙwarai kuwa.
To, na Jalli baban shirwa.
Allah ya taimake ka ranka ya daɗe.
Mun koro ka gaya mana yadda ka koyi harbi da yadda ka dinga maharba a garinku, kai ta lissafin tsuntsaye da dabbobi.
Haka ne.
Wallahi sai nake jin ina ma hukuma, tunda duk dabbobin da tsuntsayen nan babu, ina ma hukuma musamman mai kula da gidan zu za ta yi ƙoƙari don ba za a rasa tsuntsayen nan da dabbobin nan a duniya ba.
Da gasken gaske.
Da a tattara su. An gane? Ni ma garinmu, wato garin kakannina, garin Gudunya, wallahi da haka yake. Can ƙasar Babura ne. Da haka yake da wannan tsuntsayen. Lokacin da na tashi a ƙauyukan nan namu, da wuya ka sai naman miya.
Ba shakka.
Inda duk ka samu dinya ko kwasa-kwasa ko kwarwa ko makamantansu suna kwanci, kawai sai ka samu kifi a wajen.
Tabbas. Insha Allah.
To da dai hukuma za ta yi amfani da wannan dama ta samu irin ku. Duk inda tsuntsayen da suke kun sani.
Haka.
A je a kamo su ko da daidai ne a yadda za a kiwata su domin na baya.
Ni yanzu kakka tona yadda nake ɗokin ga irin wannan tsuntsayen.
Haka ne.
Kuma na tabbata masu kallon, musamman yara, za su san irin wannan tsuntsaye da ake faɗa yaya suke.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To Allah ya sa sun ji, Allah ya sa kuma su ɗauka.
Kuma hasali kamar wannan bayani da ka yi yana da amfani.
Haka ne.
Kuma wata kau yana da fa'ida. To amma hakan ɗin a yanzu ba za ta yiwu ba. Rashin yiwuwarta shi ne ka ɗauka ma'aikatan kwima, malaman jeji kenan, da ma'aikatan gidan zu da duk wasu masu kula da gandun daji. Su fa kan jiki kan ƙarfi suke, da gaske suke. Mutanenmu kuma wajen kisan nama nan da gaske ake. To da ake cewa gandun daji, kula da gandun daji, ai ba tsuntsu ko naman dawa shine ake kula da shi ba. Hatta gandun dajin ana kula da shi. Za ka ga gurare da dama wanda a da can mun ji an ce ai filin gwamnati ne, ita ta ware shi. Ta ware haka ne dan gandun daji. Nan nama yake haihuwa, in ka biyo shi a guje nan zai higa, nan ramin su yake, wani ma da duwatsu a gurin, wani gurin kurmi ne, wani gurin ruwa ne. Ran bar da ya daɗe, a yanzu duk an fere gun, an kankare sarƙaƙƙiya, an kashe ta fidda sarƙa, an kashe shi, gwaɗayi an sare, ƙabdodo an sare shi, gwangwala babu, gora babu, an cire, an fere gun, an kama noma. Idan ka taso naman ina zai shiga? Shi naman do baya son mutane, kuma baya son haske, har abada yana son duhu. Za ka ga gonaki a yanzu, wallahi akwai gurin da na sani barde, gurin kankatar da gindin dutse, ka so ma shiga cikin dafara da maleduwa da wannan abar da gwaigwaya da badeyi ƙasa, ga ruwa, ga kacalla, ga komai. Amma yanzu kunya kai na gona hakan dutse kankarewa ake, da an mai da shi gona, ina naman dawa zai zauna?
To.
Ko an zo an kamo shi an ajiye shi, guduwa zai inda ya fi duhu. Wata ran ba zan manta ba, tun daga Karal can yamma da mu, wasu karnuka suka taso, wani zomo ya ɗauko su.
Tun daga Karal?
Eh.
Ina ne Karal?
Yamma da Jalli take can, idan ka bar rashin magayi ka bar shaƙe tsohuwa, can jikin dajin tsauri. Tun daga nan suka taso wani zomo, ba inda zai shiga ya faki, duk wasu sarƙaƙƙiyoyi da ya sani ta gurin yake biyowa. Ya ƙi kamuwa, sun kasa tadda shi, kuma bai daina gudun ba. Wallahi bai daina gudu ba sai da ya zo gona Jalli, ba ta kaba ya shiga. Idan da kurmi a kusa ba faɗa zai ba, ya ba da su shi ya koma baya, ka san haka yake. In ya ba da karnukan suka yi gaba a guje, sai ya dawo baya, sai ta gudu ya koma baya shi.
Sai koma goman Jalli.
Eh, sai da ya zo gonar Jalli, lallai suna biye da shi, sai da ya zo wannan kurmin. To ko ita gonar Jallin, ita sa ta kaba din, idan banda gandun gwamnati ne, kuma ma ba ma gandun gwamnati ba, idan banda akwai mashaufai wa'anda yanzu yanzu suke kisan mutum a gurin alƙur'an da an zame da gurin gona.
Ƙwarai kuwa.
To ina naman dawa zai zauna? Badde ai ba zai yiwu ba.
To ita dai hukuma ta san yadda za ta Tunda ba na tsammanin duk waɗannan tsuntsaye sun ƙare a duniya.
Ita ta san yadda Da su.
Akwai inda suke a wasu ƙasashe inda za a iya samo su.
Da su. Yanzu lokacin da ba zan manta ba, shekaran da na fara zuwa jejin Damaturu Gundirkana, muka fara harbi da ni da Boshe Babuwa a lokacin, ba zan manta.
Damaturun jihar Yobe?
Eh, jihar Yobe. Idan ka bar nan, ka bar wannan gari, wannan Potiskum, ka bar Mamudo, ka bar Ganjarma, to idan ka tsaya a Sai kafin, ba yankin Jakuskus ba, kan hanyar da ta bar daga Mamudo, da tsakanin Mamudo da Ganjarma, in ka bar nan sai wani dogon naitar, sai Lawan Goroma.
Can wajen Jakuskus kenan.
Akwai wani mutum da ake ce mai Goroma, to sunan garin Lawan. To daga Lawan Goroma sai Lawan Bulama, sai Lawan Mai Kajin. To a Lawan Mai Kajin na zauna. To in muka shiga cikin dajin Gundilka, a dajin Gundilka kaga akwai bultu, na gan shi da idona. Akwai galantoyi, na gan shi da idona. Akwai ƙirgigi, na gan shi da idona. Akwai tuje, na gan shi da idona. Akwai kadakara, ba abin da babu. Ka fahimce ni? To akwai jinjimi.
To wannan Dazukan yanzu ai ka san halin da ake
Misali, ai dama bayanin da Ka ji ko a wannan lokacin duk da su.
Yawwa.
Ka fahimce ni? To amma saboda matsala da aka samu ta rigingimu a cikin Najeriya da matsaloli suka shigo, galibi 'yan tawaye ma cikin jejin suke ta sansani, majoratin abin ai kaga je tsuntsayen duk guduwa suka dinga.
Haka ne.
Naman ya gudu, tsuntsun ya gudu, gaba ɗaya dirin makamai da sauransu duk ya tahe su.
Haka ne.
To saboda haka irin wannan yakan sa su je inda ba sa jin hakan. Kaga ina mun taɓa yin harbi a Sambisa, mun taɓa yin harbi a Dambuwa.
Mun taɓa yin harbi a Jekura, mun taɓa yin harbi a Madube, mun yi shi a Madagale, mun yi shi a Askira Uba, mun yi harbi a cikin Kurana Basa. To amma cikin hukuncin Allah a lokacin duniya hankalinta kwance yake, babu abin da ake artabu da su sai dai barayi, da an haɗu da ma wuta ce kawai, tunda da kun sun haɗu da maharba harbi ne kawai a lokacin, saboda maharban jihar Maiduguri suna escort a lokacin zamanin Girema Muhammad yana yau sufuri.
Na'am.
To kaga a lokacin nan babu yadda za a yi ka je baka samu nama ba. Sarkin bakan Maiduguri ba masaha, a kullun ta Allah gidansa kullun da naman bareyi muke cin abinci, kullun da yi za mu ci biski, kullun da naman Da naman bareyi, sai an kawo biski faranti faranti, a kawo naman bareyi.
Kullun naman bare yake miya. Ga tunjiminka.
Allah ya taimaki Bardan Madaki. Sai kuma a kawo naman bareyin a kawo mana kuma a tsakaninmu da Kanurin nan a rarraba kowa ya samu nashi. So don haka a wannan lokaci kaga da nama. Kuma ko mu nan jihar Kano wallahi muna da nama fiye da yadda kake tsammani. Zamanin da na zauna Tudun Wada Ɗan Kadai, kaga na mun taɓa ciwo kasuwar Sabuwar Ƙaura muka taho. Mun ga zakanya da idonmu lokacin Ahmadu direba yana iba, muna sai da lemo, ba ma harbi nake ba lokacin. Lemo nake sai a Tudun Wada, mun je mun ciwo kasuwa mun dawo. Bayan mun fice ake cewa ga zaki can, ga zaki can zai tsallaka titi. Har an yi nisa aka ce a koma a gano shi. Muka juya da a kori kurar dan hauka. Aka tafi kallonsa. To tsakanin inda yake zai yi daga gidan Madakin Kano zuwa daidai kasuwa junction ɗin Na asibiti.
Na asibiti. Na'am.
Da ya ciro kai haka ya kallo mutane, sai aka yi kwana aka koma. Wallahi da Wallahi da yawa mutane ɗauke daidai.
Ta ke karasa. To na Jalli, gashi mun kwararo abubuwa kuma ga lokaci ya cin mana.
To alhamdulillah.
Eh, ka san lokaci shine abokin aikin namu.
Haka yake, in muka tashi sai mu dora in baka tarihin da yadda na koya harbin da wanda suka koya.
Yawwa.
A salatullahi wa salamullahi ala rasulillah.
Ba za ka dawo mu dan kirari mun ji daɗi na Jalli.
Allah ya taimake.
Na Jalli ba mashirwa.
Duka mai Duka mai sa mahaukaci ya faɗa a guje.
Kyankyaso ɓata miya. Subhanallah.
Mahaukaciyar uwa zama da ke sai haƙuri, a baki ci a baki ha, in kin cikin rage ba mai ci. Gandari uban zanzo ma baka san gari ba, kai ne a gaba. Katara uwa makara kallo, yaron ya leƙa so guda ba zai sake ba. Gajeren mai gafiya mai ado da gahin baki.
Subhanallah.
Bindin kunama mai kama da sirdin doki, ko hauka zai riga ka.
Na Jalli baban shirwa.
Turu maganin mahaukaci. Yaro ba shi rena manya hi daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba, yaro in bai mace ba zai lalace. Kasuwa ci mai tsoron ki ta gama da mai ɗan jari, an yau an gobe jibi yaro ya gudu.
Subhanallah.
Garba Baban Ladi ganshe ka ko ka san mutum ka ne masa fifi.
To masu kallon mu nan dole za mu kintsa wannan shiri tare da Jalli, sai sati mai zuwa in Allah ya da za ku gamu da ci gaban wannan shiri.
Allah ya taimake ka.
Muna fatan kun ji daɗi, musamman wanda kuke jin na Jalli a rediyo, yau kun gan shi kirikiri. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu.